وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Sai ta je gurin ɗan tsatsuba, ta je tana so ta mallake miji, sai ya ce sai ta samo madarar damusa. Haka in ta je gidan miji za ta gane cewa ta fita daga shekar da aka yi kwancinta, aka kyankyashe ta, ta tafi shekar da ba a santa ba. Saboda haka babu abin da za ta yi banda yin haƙuri da kuma kyakkyawar mu'amala. To sai kuma ta shiga cikin, sai ta shiga zuciyarsu. A ƙarshe wato za ta wayi gari ba ta ma fatan ta dawo gida, can take buƙata. Kuma a ƙarshe za ta yi kaka gida, za ta zama ba abin da za a iya sai da ita. Kuma za ta kai matsayin da a ni a fahimta ta, in mace ta bi mijinta aka zauna lafiya, takan kai matsayin da ko hurul ini da za a janye ta aka hurul ini, wallahi ba za ta mai gurbinta ba. Mace ta zauna ta yi la'akari da wannan, akwai abu mai zurfi ne a ciki in dai ta zauna. Don aka cire hurul ini aka kawo kyan ne da lafiya da ni'ima, amma abin da waccan ta yi ta riƙe ta kare, wannan ba za ta kare ba. Mace tana samun kima sosai in ta bi wannan. Saboda haka sai ta kiyaye wannan abun, sannan ta kiyaye lokaci na mai gidanta, ta kiyaye wato hancinsa, ta kiyaye wato kunnensa, kada ji wata kalma daga bakinta ta fito za ta taba masa mutunci, ko ta kalmar ba ta da kyau, ko ta taba wani nasa. Kada idansa iga wani aiki nata wanda ba shi da kyau, ko a hanci, a jikinta, ko a tufafi, ko a shimfiɗa, ko a gida, ko a kayan abinci, iji wani abu da ba daidai ba. To duk sai ta kiyaye wannan. In ta kiyaye wannan, ta kiyaye lokacin baccinsa, lokacin tashinsa, da lokacin fitarsa, da lokacin dawowarsa, to ta zama mace ta gari. To sai miji kuma ya dinga shi kuma in ta yi haƙuri da shi, to shi kuma sai ta zama kamar ƙasa, shi kuma zai zama kamar sama, zai dinga zubo mata ruwa ba ƙaƙƙautawa, har sai ta kai abokan wasa da wani mahassada za su dinga ce masa albarka. Ya shanye shi ta ba wani shanyewa, kyakkyawan hali kawai shi ke haifar da wannan. Akwai babanmu, Allah ya ji kansa, Dr. Bibu Gwarzo, muna ɗaki da shi a Maka. Mun je Maka an yi taro, mun dawo, sai ke ba mu labari. Shi kuma wanda ya bashi wannan labarin ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya ne. Sai masa wata mace ta ce tana son ta mallake mijinta, sai ta je gurin ɗan tsatsuba, ta ce tana so ta mallake miji, sai ya ce sai ta samo madarar damusa. Ta zo ta samu baushi, ta ce madarar damusa ta ke so. Sai ya kai ta nuna mata wata itaciya, ce to a nan bayan gurin nan wata damusa ta haihu, yau kwananta 3, ki zo in koya miki yadda za ki tatsa. Sai ya kai ta gurin, ya ce daidai lokaci kaza ki je, ga abin da za ki ajiye mata ki koma, gobe ki zo ki ajiye ki koma, jibi ki zo, to in Allah da za ki dinga shafa ta, kuma ko nonon kike so ki tatsa za ki tatsa. Ta zo ta yi wannan, ta je ta kawo malamin, ta ce gashi, me za a mun? Ya ce akwai abin da ya wuce wannan? Da musaki sabo hakki shawo kanta, to wace mahaukaciya ce ke ba ki shawo kan mijinki ba? Ya ce abin da ake so a nuna miki kenan, yadda za ki sha kan mijinki ke kika sani, ba irin wancan abun ba. To saboda haka wannan haka ake yi, sai mace ta kula ta kiyaye kuma ta yi saboda zatin Allah, wani sai ɗaga kadarinta ta sa daga ran da mijinta ya yadda da ita, to a wannan rana Allah zai buga tambarin yadda sa a kanta, shikenan. Muna so nuna wa mata ba mallakar miji ce nasara aure ba, ba miji ce na santa shine nasara aure ba. Nasarar aure shine miji ya yadda da ita, zuciyarsa ta amince har abada ba zai cuce ta ba, abu kaza ba dai ita ba, abu kaza ba, duk abin da aka faɗa ko ba ta nan, Ko a wani guri aka faɗa sai ce ya rantse da Allah ba za ta yi ba. To ta samu arziki wannan wanda babu irinsa, domin Allah zai da ita. Wannan shine abin da ake buƙata ita mace ta kula, shi kuma namiji ya kiyaye kada ya zama mai saurin saki. Ko da an ɓata masa rai ce mace ta kaza a bakin aurenta, wannan ba namiji ba ne. Saboda su maza kashi uku ne: akwai kafi kowa, akwai daidai da kowa, akwai kuma ka gaza kowa. Kafi kowa shine saurayin da bai aure ba, wani sunansa kafi kowa. Da abin da ya ji an yi wa mai aure sai dinga cika baki, ba wanda ya sai masa. To wannan kafi kowa ne, to a bar shi a yi masa auren. Idan aka yi aure, in aka yi masa ya haƙura ya jure, to ran ya zama daidai da kowa. In kuwa ya kasa juriya, to ya gaza kowa. Ina kasa juriya, sakinta zai ya faɗi, bai zama ɗa namiji ba. An ce wani sarki shi ma ya taɓa yin haka. Allah ji kan Malam Abbas, imamin biyu ke shi ko shi ba mu wani labarin. Ce wani sarki ne ya saki matarsa. Ana zaman fada sai ta zo ta ce a yi mata iso, ta faɗi gaban sarki ta ce na gode Allah da na gaji uwata. Sai ta ce da sarki ya ji kunya da bai gaji mahaifinsa ba. A'a, menene? Ya ce ne maka halinmu na mata dan gado ne, kai kuma da ka haƙura ka haɗe shi ne kai gadon mahaifanka. Sai ce ne ma na gaji mahaifan na mai da ke. To haka namiji ya kamata a kasance. To magana ta ƙarshe da zan yi saboda yanayin lokaci, ina so in ja hankalin maza a yanzu. Mafi yawan maza zukatansu sun mutu, sun mutu, sun samu karaya. Kuma daman na sha faɗa, malamai sun sha faɗa cewa muddar aka shigo da ƙayyade iyali ƙasa, to an kashe matan ƙasar. Me ya kashe su? Domin za a cire wa namiji ɗaukan nauyi, ai ta huda masa wuta, ana gaya masa an kai kaza za ka sha wahala, an kai kaza. In an cire wannan ɗaukan nauyin, to ya zama ba namiji ba, holoko zai zama. Saboda haka mace kuma an ce shi zai ɗauki nauyin ta, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati man qadir alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To wannan abin da Allah ya dora masa kenan, annafaqatu wal kiswatu wasquna ala zawji bi qadri halihi. To amma sai aka cire wannan. Yanzu mazaje da dama wai ba sa auren mace sai wacce take da aiki. In ya aure ta kuma wacce za ta yanka masa abin da za ta dinga bashi, ba shi zai bata ba. Kaga ya zama soko. Abin da zai tafi da shi lahira guziri shine ci da iyalin, zai tafi mutsiyaci. Don ba dabara ba, raguwar dabara muddar baya ci da iyalinsa ba zai je lahira da guziri ba. Sannan koyaushe numfashi ko ne numfashi, mun fa bawa duniya baya, mun ƙara kusanta lahira ne, amma ko ba ma ganin wannan. Sannan ci da iyalin nan wajibi ne akan miji. In bai yi ba, gobe alkiyama sai Allah ya tsiye shi, ya fitar mata da haƙƙi, a ɗebi sallolinsa a biya ta, ƙarshe shi a kai shi wuta, kuma a aura mata wani. To bai kamata namiji ya ɗauki irin wannan ba. Yanzu mata an bar su da yawa, sai gansu wujiga wujiga, wurjanjan mace ta zama kamar taɓaɓɓe taɓaɓɓe saboda wahalar neman kuɗi, ta ci da kanta, ci da 'ya'ya. In abu ne na makaranta ta so, ba ruwansa. A cikin kashi 100 na harkar makarantar yara a yanzu, in wani abu ya taso, 90 sai dai mata su je, namiji ba ruwansa, yana saka daren su, suna nema su zama maza irin na arna, wanda suna can suna kwado, matan ne a gona, matan ne suke dako, matan ne suke ci da su. Bai kamata mu musulmi mu zama haka ba.